الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. ومسلمين, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan rana ta ranar Litinin, 6 ga watan Jumadal Ula, hijira tana da shekara 1442, wanda yake dacewa da 21 ga watan Desambar, suka ce miladiyya tana da shekara 2020, inda wannan shine majalisinmu na farko a cikin wannan daura wadda za mu karanta littafin Albaiquniya, Manzumatul Baiquniya, wanda a yau insha Allah ta'ala za mu gabatar da bayani takaitacce game da abin da ya shahi falalar wannan ilimi da za mu karantawa, wanda a ilimin hadisi yana ɗaya daga cikin ilmummuka masu daraja, masu ƙima, masu tsada. Idan muka lura da cewa ɗaya ne daga cikin dalilai na shari'ar musulunci wanda da su ake kawo addini. Hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba za ka iya bauta ma Allah ba in ba ka hada da hadisan manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Da Allah ya bai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam alqur'ani, sai ya hada mai da sunna, dan sunna ita ma wahayi ce kamar yadda Qur'ani yake wahayi. Shi yasa Annabi yake cewa: "Ala inni utitul Qur'an wa mithluhu ma'ahu." Lalle ni an bani alqur'ani da kwatankwacin shi tare da shi, wanda shine hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana da cewa ita sunnan nan ita ce ke bayanin alqur'ani: "Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilayhim." Allah ya ce mun saukar ma da alqur'ani domin kai wa mutane bayanin abin da aka saukar zuwa gare su. Kenan ilimi na sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallama suke bayanin alqur'ani. Sannan girma da darajar ilimin hadisi tana ƙara bayyana gare ka lokacin da ka ƙara sanin cewa ilimi ne wanda yake da alaƙa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ahabbun nasi ilaina, shine mafi soyuwar mutane a gare mu. Son Annabi addini ne, aƙida ce, ibada ce, wanda duk wanda yake karanta hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yake yi ma ilimin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama hidima, to babu ko shakku wanda yana da kyakkyawa alaka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a kamar yadda ya zo a cikin hadisin Ashabu Sunan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa: "Naddara Allahu ra'an", Allah ya haskaka mutumin da sami'a minna maqalan ko sami'a minna hadithan, wanda ya ji wani hadisi daga gare mu, ya hardace wannan hadisin, kuma ya je isar da wannan hadisin kamar yadda ya ji shi. Kaga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a da Allah ya haskaka mutumin da ya ji maganar shi kuma ya hardace ta.
Shi yasa Sufyan Ath-Thawri yake cewa babu wani daga cikin malaman hadisi face yana da kaso da rabo na wannan hasken. Da haka ilimin hadisi ilimi ne mai daraja, mai kima. Ga hadisi a cikin Sahihu Muslim wanda wani sahabi ya zo yake tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam mata sa'a ko mata taqumu sa'a, yaushe za a yi tashin kiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi wa madha a'adatta laha, mi ka tana dama ita kiyamar da kake tambayar yaushe za a yi ta? Ya nuna ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa son Allah da manzon shi, ƙaunar Allah da manzo. Manzo Allah ya bayyana mishi da cewa to mutum yana tare da wanda yake so. Kana so Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanne yasa kake ma sunnar shi hidima, kake ma hadisan shi hidima, za ka kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Anas ibn Malik yake cewa ba su taɓa murna ba da wani abu bayan musuluncinsu kamar irin murnar da suka yi da wannan magana. Da haka yana son Abubakar, yana son Umar, yana son Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk da darajar shi bata kai waɗannan ba. Kenan kaga tunda yana son zai tashi tare da su kenan. To haka zaka ga malaman hadisi yana daga cikin falalarsu da darajarsu yawan yi ma Annabi salati. Ba za ka buɗe wani littafin hadisi ba daga cikin littattafan hadisi tun daga Bukhari, Muslim, Abu Dawud da Tirmizi, Nasa'i, Ibn Majah, wa haka za ka je su Sunan Darimi, su Muwatta, su Musnadul Imami Ahmad da sauransu. Da kyar ka buɗe shahi wanda baka gaba sallallahu alaihi wasallam, kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Duk lokacin da malamin hadisi ya koro hadisi sai ya ma Annabi salati. Duk lokacin da ya kaga wannan wata daraja ce, wata falala ce wanda ake samu cikin karatun ilimin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko cikin karatun hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya mana umarni ya ayyuhal ladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga hadisi al-Imam Muslim cewa wanda ya mai salati so ɗaya to Allah zai sa mai salati so 10. Kaga wannan lokacin da kake karatun ilimin hadisi to wannan fallar kana shiga a cikinta. Kamar yadda malaman hadisi malamai ne masu baiwa sunnar Annabi kariya. Shi yasa kamar yadda ɗaya daga cikin magabata yake cewa yana daga cikin alamun 'yan bid'a da kake gane wane ɗan bid'a ne, alwaqi'atu fi ahli al-athar, sukar malamai ma'abuta ilimin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda wani yake cewa daga cikin magabata, ma min mubtadi'in illa wa huwa yubghidu ahlal hadisi. Babu wani ɗan bid'a daga cikin 'yan bid'a face sai ka isko yana kyamar malaman hadisi, saboda malaman hadisi su ne suka hitona ma 'yan bid'a asiri sama da kowa. Duk wani makaryaci wanda ya yunkurin ya shigo da wata bid'a ko ya shigo da wata ƙarya ya jingina ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to za ga malaman hadisi za su yi tsaitsayin daka su bayyana da cewa a'a, wannan hadisin baƙo ne, ba san shi ba musulunci, wannan hadisi ƙarya ce, wannan hadisi munkar ne. Ko kaga sun ja a cikin dogon hadisi sai su ja layi kan wata kalma su ce wannan kalma ba ta manzo Allah bace sallallahu alaihi wasallam. To wannan aikin malaman hadisi kenan, baiwa addini kariya, baiwa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam kariya, yaɗa sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ga suka zo suka yi rubuce-rubuce mai tarin yawa waɗanda sun kumshi hadisai ingantattu da wanda ba su inganta ba. Wani wurin ka isko sun keɓance littattafai na musamman hadisai ingantattu zalla, irin Sahihul Bukhari, irin Sahihu Muslim da makamantansu, da koda irin littafai na rubuce-rubuce na baya-baya irin Silsilatul Ahadith Sahiha na Muhammad Nasiruddin Al-Albani, haka ga sun zo sun keɓance littafai tattara hadisan da ba su inganta ba, irin Silsilatul Ahadith Ad-Da'ifa ko kuma al-mawdu'at, hadisai na ƙarya su tattara su a wuri ɗaya su nuna maka cewa waɗannan hadisai na ƙarya ne, irin su al-mawdu'at na Ibn al-Jawzi da makamantansu. Haka malaman hadisi suka ta hidima ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka wannan ilimin da za mu karantawa ɓangare ɗaya ne daga cikin ɓangaruruwa biyu na ilimin hadisi, tunda muna da ilmul hadisi riwaya, muna da ilmul hadisi diraya. Ilmul hadisi diraya shine abin da ya shahi ilimin mustalahul hadith, sanin yaren malaman hadisin da tantance maganganunsu da sanin ya ake a gane hadisi ya inganta, illolin da ke soke hadisi, sharuɗan da ke sa a ce sharuɗan da sai sun cika hadisi ke inganta da sauransu. Wanda wannan ilimi ya dace ga kowa daga cikin ɗaliban ilimi ya san wannan ilimin. Don idan ka zo ka buɗe misali ko da Bulugul Maram, za ka ji Ibn Hajar yana cewa wannan hadisi mursal ne, wannan hadisi mu'allaq ne, wannan hadisi munkar ne, wannan hadisi mu'dal ne, wannan hadisi munqati' ne, wannan hadisi fihi illa. Waɗannan kalmomin me ake nufi da su? Galibi zaka ga a zaure idan ana karatun waɗannan littafai sai a ce hadisi mursal sakakken hadisi, hadisi mu'allaq hadisin da aka rataye. Tayyiba, me ake nufi da an rataye wannan hadisi? Me ake nufi da wannan hadisi mursal ne? Kaga ya kamata ka san wannan. Sannan yaya za a yi kai da kanka a matsayinka na ɗalibin ilimi ka gano cewa hadisi kaza ya inganta ko hadisi kaza bai inganta ba? Shi yasa ilimin hadisi ilimi ne mai tsada sosan gaske, wanda zaka ga duk wanda ba zarumi ba, wanda ba namiji ba, ba zai iya dagewa kan neman ilimin hadisi ba. Shi yasa Ibn Shihab az-Zuhri rahimahullahu ta'ala yake cewa ilmul hadisi zakarun la yuhibbuhu illa adh-dhukuru min ar-rijal. Yace ilimin hadisi namijin ilimi ne, ba mai son shi sai maza daga cikin mutane. Wala yubghiduhu, ba mai kyama ilimin hadisi illa al-inath, sai dai wanda suke mata ne a harkar ilimi, wanda suke mata ne a harkar ilimi, za ga su ba su son ilimin, ba su son harkar ilimin hadisi. Shi yasa za ga za ka iya shigowa a gari ka samu malamin fiqhu 100, malamin fiqhu 10, 20, 30, ka isko malamin tafsiri, ga malaman tafsiri nan da yawa, malaman nahawu, malaman sarf, amma za ka iya shiga gari ka hita baka samu malamin hadisi ko ɗaya ba. ‘Yan kaɗan ne malaman hadisin, saboda ilimi ne mai wahala, ilimi ne wanda yana buƙatar littattafai masu tarin yawa, yana buƙatar lokaci, yana buƙatar zarumta, yana buƙatar ƙoƙari. Shi yasa Imamu Zahabi a cikin Tazkiratul Huffaz yake magana kan ilimin hadisi, yana cewa ilimin hadisi ilimi ne mai wahala, mai tauri. Sai ce fa aina ahlul hadith, fa aina ilmul hadisi wa aina ahluhu. Yace a yau ina ilimin hadisin ma yake, ina ma'abuta ilimin hadisin suke? Yace kittu alla arahum illa fi kitabin aw tahta turabin. Yace an kusa in ce ba ni nan ga ganin malaman hadisi sai dai a cikin littafai, in na buɗe littafi ina karanta in gansu, amma dai a zahiri babu su. Na kusa in faɗi haka. Ko kuma wanda sun rasu an binne su suna ƙasan ƙasa. To wannan ba wai yana nuna cewa ka fahimci cewa ilimi ne wanda ba a gane shi, ilimi ne wanda a'a, ana caza himmar ka ne ka gane, ka shirya wajen tunkarar wannan ilimin da ƙoƙarin fahimtar shi da ƙoƙarin rayar da shi. Wanda yana daga cikin alheran malamai na wannan zamanin, ire-iren su al'allama Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah, rayar da wannan ilimi na hadisi. Muhammad Nasiruddin Albani ya yi fice sosan gaske, sosan gaske a wajen rayar da ilimin hadisi bayan ilimin ya kusa ya mutu. Sai a hannun malamai 'yan kaɗan, sai a waɗansu ɓangaruruwa 'yan kaɗan irin wajen malaman Hindi da sauransu, amma ilimin ya kusa ya zamanto matacce, binnanne, mantacce, wanda an manta da shi. To Allah ya ainihin ta yadda Muhammad Nasiruddin Albani ya zo ya jaddada wannan ilimi. Shi yasa al-Imam Abdulaziz ibn Baz yake cewa shine mujaddidin ilimin hadisi. Shi yasa Sheikh Muqbil yake cewa duk maktabar da babu littafin Muhammad Nasiruddin Albani a ciki, to maktaba ce talaka, au kama qala rahimahullah. To kaga wannan yana bayar da mu zuwa ga yin ƙoƙari a wajen sanin wannan ilimi na hadisi. Sannan nasiha ta gaba ga ɗaliban ilimi, wannan ƙa'idodi na ilimin hadisi da na malaman hadisi mu ɗabbaƙa su a rayuwarmu. Zaka ga ilimin hadisi zai tarbiyyantar da kai yadda zaka rayu da mutane, zai tarbiyyantar da kai yadda idan aka kama labari zaka mu'amalance shi, da yadda kake hukunta labaru wanda ake kama da sauransu. Wannan zai taimaka ma sosan gaske. Kamar yadda jama'a, ilimin addini gaba ɗaya yana buƙatar kyaukyawan niyya. Ka yi karatu da ikhlasi, da niyya kyaukyawa, da manufa ta gari cewa za ka san wannan ilimin ne na ɗaya don ka ɗauke makanka jahilci, sannan ka ba da gudunmuwa a abun nan a addini na musulunci, da baiwa sunnar annabi kariya, da yada sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama, da ilmantar da musulmai, da ɗauke musu jahilci. Ya zamanto mutum yana da niyya kyaukyawa. Wannan abin da ya shahi wannan muƙaddima ɗin kenan. Abu na gaba sai abin da ya shahi harda. Ababe biyu ina zaburar da 'yan uwana ɗaliban ilimi game da su a harkar neman ilimi. Bayan ka kyautata niyyarka da ikhlasi da yi saboda Allah da manufa kyaukyawa. Abu na biyu wanda yake biyowa baya, ƙoƙari, aljid wal ijtihad. Mutum ya zamanto kana yi da gaske, ka zamanto alil himma, kana da himma wadda ta kai ƙololuwa, don bi qadril kaddi tuktasabul ma'ali. Gwargwadon wahalarka, gwargwadon da zaka samu ɗaukaka, gwargwadon da zaka samu ilimi, gwargwadon da zaka tara abin da kake nema. Da haka ragganci bai neman ilimi. Kai karatu minti 5, karatu minti awa ɗaya, shikenan ka yi watsi, sai kuma can in ka tuno ka ɗan sake dubawa. La, ilimi yana buƙatar ƙoƙari, musamman abin da ya shahi irin waɗannan ilmummuka na ilimin hadisi. Abu na gaba, abu na uku kenan, ƙoƙarin fahimtar karatu. Dole zamanto kana ƙoƙarin fahimtar karatu. Duk matsala in ta zo aka ɗora ma karatu a kanta, to kada ka yadda ka tsallake ta sai ka tabbatar da ka fahimce ta. Ka je ka dawo, ka je ka dawo. In ka buƙaci inda baka fahimta ba, ka yi tambaya. Kada ka rinka bari ababe na huce ka haka nan baka fahimta, sai a wayi gari ka sauke littafin amma kuma baka iya shi ba. To da haka ka fahimci mas'aloli fahimta take ƙauyiya mai kyau, dan yana daga cikin ababe mafi mahimmanci a ilimi alfaham, fahimtar karatu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din, wanda Allah ya nuhe shi da alkhairi zai bashi fahimta a cikin addini. To kaga fahimta din abin nema ce ita ma. Sannan abu na huɗu, harda. Kada ya zamanto kawai karanta ne kake hucewa. Al'ilma, ilimi shine wanda ka hardace a zuciyarka, amma abin da yake cikin littattafai da ka baro gida, wannan ba hakikanin ilimin ka ba ne. Ilimi dai ne yake aje a cikin littattafai. Shi yasa wani yake cewa idza lam takun hafizan wa'iyan Fa jam'uka lil kutubi la yanfa'u. Idan kai ba mahardaci ba ne wanda yake kiyaye abubuwa, tattara littafan da kake baya maka unguwani. Wanda wannan ya ɗaya daga cikin aibukan da yau ɗaliban ilimi suke afkama, har ma waɗansu suna da wani nau'i na sukar harda. Idan sun ji mutum yana hardace hadisai, yana hardace manzumat, yana hardace littattafai, in aka yi mai tambaya ya koro hadisai aka ko ya koro maganganun malamai aka, sai su ce kawai wannan nuna isa ne da sauransu. Ya akhi, asalin ilimin nan mahfuzun fi sudur, asali abu ne wanda ake hardacewa a cikin ƙirji. Sahabbai haka suka yi harda, aksarin su hardacewa suke. Akwai marubuta amma aksari hardacewa suke, magabata aksari hardacewa ne suke. To harda ɗin wani nau'i ne shi ma daga cikin nau'i mai alkhairi. Ka fahimta ka hardace, to wannan shine ka zama ɗalibi. Amma ka fahimta kawai banda harda, kana da tawaya. Ka hardace kuma baka da fahimta, kana da tawaya. Dole ka haɗa bainal hifzi wal fahmi, tsakanin harda da kuma ƙoƙarin fahimtar al'amurra. Wannan ita ce muƙaddimar mu ta farko insha Allah. Sai muƙaddima ta biyu da za ta zo mana a gaba wadda ta shahi shi littafin da za mu karanta. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.